محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
To, auzu billahi samil alim min shaitan la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abul Qasim al Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ajil li waliyikal faraj. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma, wanda muka saba kawo muku daga wannan tasha ta Alwilaya. To a yau ma kamar yadda muka saba kawo muku tare da ni mai gabatarwa Shafi'u Haruna, yau ma muna tare da babban dai bakon namu da aka sani, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To masu kallo, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai a ɗan shakata da wannan insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan ƙaramin hutu na shakata. To kamar yadda aka sani dai, da farko muna masu miƙa gaisuwanmu ga al'umma baki ɗaya na wannan rashi da muka yi, ko mu ce hususan harkar islamiyya da 'yan almizan baki ɗaya na su Malam Haruna Shalin da kuma Malam Mika'il. Muna ƙara masu miƙa gaisuwanmu ga dukkanin al'umma baki ɗaya na wannan rashi, babban rashi da muka yi. To kamar yadda aka sani dai, muna nan a cikin wannan shiri namu na imamanci a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma muna nan dai a cikin wannan hadisi da muka fara shi a sati da ya gabata, da yake cewa ma'ana alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kuma in ba a manta ba dai, malam ya ɗauko bayani wancan karan, ya kawo cewa shin wannan shi hadisi ya inganta? In har ya inganta ma gashi nan dai, ma'ana malam ya ɗauko bayani a kai. Sannan yake cewa hatta su khalifan da ake cewa khulafa'ir rashidin ɗin su wane ne? Shin manzon Allah ya ayyana su? Shin ma'ana akwai su a ayyane? Wanda aka yi bayani cewa lallai hatta hudun ma yanzu da ake cewa ma'ana da Imam Ali a ciki, wannan abu ne da ya fara a zamanin Ahmad bin Hanbal. To tambayan da muke da shi a yau shine ga malam, akwai abin mamaki dangane da shi tambayan da Warida ya ga Ahmad bin Hanbal cewa me yasa ya zamto an sanya Imam Ali ya zamto shine khalifa na huɗu. To tambayan da muke da shi a nan ga malam shine, su a mahangansu wani haɗari yake da shi da har ya ma'ana ya zo da sigan tambaya a irin wannan hali da yake bashi mamakin ya za a zamto ma'ana Imam Ali yana daga cikin waɗannan khalifai guda huɗu kenan. To insha Allah za mu saurara daga malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Yan uwa masu kallo, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko, kafin nima mu soma wannan shiri a yau, na kaddamar da ta'aziyya na zuwa ga yanwa duk baki ɗaya da wannan rashi da muka yi.
Sosai kam.
Ina cewa azzama Allahu lana wa lakumul ajr.
Ilahi.
Na'am, Malam Shafi'u, kamar da kai tambaya, gaskiya wannan tambaya da wannan mutumin ya yi, Wariza ya tambayi Ahmad bin Hanbal, abu ne da yake mai ban mamaki.
Lallai kam. Bin Hanbal, na'am. Mamaki sosai kam.
Wala Allah shi wannan mutumin ya yi idirakin sa Imamu Ali a cikin Khulafa'ur Rashidin zai kawo magana.
Na'am, na'am. Kamar yadda ku fara wancan satin da ya gabata.
Eh, eh. Idan aka ce yana cikin Khulafa'ur Rashidin, shi abin da ya yi idiraki, to gaskiya aqidan Ahlus Sunna za a samu matsala.
Za a samu matsala a ciki. Saboda zai zamto akwai abin tambaya.
Akwai abin da yawa ma.
Tunda a cikin sahabban har akwai wanda su yaƙi Imam Ali.
Shine zancen da za mu yi kenan.
In ya zamto yana ciki kuma lalle zai zama.
Ba da batawar lokaci ba, wannan Tabaqatul Hanabila lil Qadi Abi Hussein Muhammad bin Abi Ya'la al-Farra al-Baghdadi al-Hanbali.
Na'am. Na'am.
A juzi'i na farko, juzi'i na biyu, kamar da muka yi zance a wancan sati, shafi na 502.
Na'am.
Akwai abin da shi wannan mutumin yake son ya ja hankalin Ahmad bin Hanbal zuwa ga wannan lamarin, cewa zancen da ka yin gafa yana da hatsari.
Ya hanga kenan. Na'am. Na'am. Lallai kam.
Na farko ya ce masa, idan ka ce Ali khalif shine khalifa na huɗu, kamar yadda mai ka bayyanar gabanin ka ba mai bayyana wannan lamarin.
Yana ciki. Na huɗu, na'am. Sosai kam.
Wannan bayyanawa da ka yi suka ne ga Talha da Zubair, na farko kenan.
Lallai kam.
Sai shi Ahmad bin Hanbal ya ce ya munana zancen da ka yi, na ruwanmu da yaƙin da ya faru.
Wannan al'amarin da ya faru tsakaninsu.
Sai shi wannan Wariza ya ce ai na yi wannan zancen ne lokacin da ka bayyanar ka ce Ali shi ne na huɗu, amma kafin ka ce shi ne na huɗu ba mu yi wannan zancen ba.
Bai yi magana a kai ba. Na'am.
Da ka wajabta masa khilafa wa abujabta lahu khilafa, ga magana mai khatari nan, wama yajibu lil a'immati qablahu.
Lallai kam.
Yani dukkan abin da yake wajibi ga imamai gabaninsa, shine mai Abubakar da Umar da Uthman, shi ma mai ya zama wajibi ne.
Wajibi ga wanda su gabata. Umar da Usman. Lallai ya zama wajibi zama.
Abin da aka ce ma Abubakar ya yi ja'izi ne, ya halatta, to Imamu Ali ma haka ne.
Ya halasta, na'am.
To inna zance yake kenan.
Lallai kam.
Kaga wannan mutumin ya yi idrakin babban zance, shine mai babu shakka Abubakar ya yaki wanda suka yi ridda, ko ba haka ba?
Lallai kam. Sosai kam.
Idan ba da bata lokaci, wannan kitab Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir,
Wan Nihaya. Na'am.
juz'i na 6, wannan bugu Daru Sadir, shafi na 1711.
Na'am.
Mu Ahlus Sunna me suka ce? Wannan Abubakar ya yake su sun yi ridda.
Na'am. So
To wannan Ali kuma ya yake su fa,
su ma zai zama sun yi riddan kenan.
shine mana ya ce in ka wajabta masa khilafa, to abin da ka sani fa yana so ya jawo hankalin Ahmad bin Hanbal, ya ce akwai wasu, wato idan ka shuka wannan khilafancin hali, abin da zai tsiro da shi kenan, natijan kenan.
Sosai kam. Abin da zai tsiro kenan, zai zama natijan kenan.
Sai sanan da muka zo cikin yaƙin da Abubakar ya yi da wannan ake ce musu sun yi ridda, fil haƙiƙa ba ridda suka yi ba, sun ce ba su bashi zakka ne.
Sun yi ridda. Lallai kam. Zakka ne, na'am.
To nan ya kamata malami ka yi tunani, musulmai ne, me yasa suka ce ba su bashi zakka?
Lallai zai zama suna da dalili, ba kawai haka ba.
Suna da dalili.
Tunda da suna bayarwa a baya.
Sai sa muka koma cikin abin nan, sai ba dukkan abin da aka so aka yi A sama wayannan mutanen wani launi kaman kahurai.
Na'am.
Duka daga baya aka zo aka yi wannan dabaru.
Allah sarki.
Sabili da me? Yakinsu da aka yi a shar'anta wannan yaƙin.
Lallai kam.
A wannan shafi yana cewa waja'alat wufud al-arab taqdumu al-madina, bakin Laraba me su kasance suna shigowa a Madina.
Tana Madina, na'am.
Yaqirruna bis salati wa yamtani'una min ada'i zakati. Sun tabbatar da me?
Sallah.
Sallah, suna sallah.
Amma ba maganan zakka.
Amma ba maganan zakka. Wa minhum man imtana min daf'iha ila Siddiq. A cikinsu akwai wanda me yaki ya ba da zakka zuwa ga me?
Ya ƙi bayarwa. Abubakar kenan.
Abubakar. Musulmai ne.
Suna tsaye da sallah.
Suna sayar da sallah. To bayan su dukkan maganan da aka zo aka yi, sai sa wasu sahabbai sun ce kada ka yake su.
Gaskiya kam.
Musulmai ne. Kamar yadda Umar yake ce masa ma, ya ce annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wanga kuma sun shaida cewa me?
Sun shaida la ilaha illallah ne.
Sun shaida la ilaha illallah kuma suna sallah.
Sosai kam.
Zakka ne ba su baye ba.
Kuma shi bai yi bayanin kamar dalilin da ya sa ba su ba da zakkan ba.
Bai bayani ba. Zakka ne ba su baye ba. Su kamar yadda nan ya fada, asalin abin malam, su Abubakar ne suka ce ba su bashi zakka.
Ba za su ba shi ba.
Saboda mai su Allah wayannan mutane suna gaba shi ne khalifan manzon Allah, suna da ra'ayinsu.
Lallai sosai kam.
Suna da ra'ayinsu.
Tunda ba kamar yadda kuka ya cewa ba zai zama ya zama ba dalili kawai, bidun dalil ba zai yi ba.
Ba dalili ba. Suna da ra'ayinsu.
Lallai kam.
Sai sa Umar ya ce wadayun sahabbai ma suka ce masa kada ka yake su. To nan abin tambaya, in dai alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ga khalifa zai yi yaki, wani sun zo sun ce masa kada ya yaki, bi kawai za a yi, ba batun zance, ba batun biyayya kawai.
Lallai. Khulafa'ir rashidin. Sosai, ba maganan abun nan, biyayya ne kawai.
Saboda kamar da ya zo cikin ruwaya, annabi ya ce mai waina musu wasilci da biyayya da ji,
Sam'u wa ta'a.
samu wa ta'a. Ala kulli hal, aka yaki wayannan mutane. Abin tambaya ne, izan wayannan da yake suna sallah an yake su, aka ce musu sun yi ridda don ba su ba da zakka ba, sabili da me?
An yaƙe su.
Khalifa shi ya yake su.
Khalifa shi ya yaƙe su, na'am.
To Imamu Ali fa da ya zama khalifa nasa fa, wannan su suka bi sama inda yake yana Iraki, suka taso tun Madinan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka zo Iraki yaki.
Sosai. Alaihi wa sallam. Shi ya ma yi difa'i ne, ba wai ya abun.
Shi kare kansa ya yi. Su ya za a ce musu? Wani suna za a ba su?
Lallai kam. Saboda shi ma ai khalifa ne kamar yadda wancan na farko yake khalifa.
Shi wannan Wariza khalifa ne, khalifa ne. Shi Wariza ya yi wannan tunanin duka.
Sai kam.
Sai ya ce idan ka ce Ali shine khalifa na biyu fa, ka yi maftala wa Zubair ma ba suka. Bayan haka Malam Shafi'u, zancen da za mu yi, mu ga su malumman Ahlus sunna watan sun wuce gona da iri akan wannan hadisi, ba su yi tunani ba.
Na'am. Gaskiya kam. Subhanallah. Lallai kam.
Kaga wannan Jami'ul Ulum wal Hikam, juz'i na biyu na al-Imam al-Hafiz al-Faqih Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman bin Shihabuddin al-Baghdadi thumma ad-Damashqi الشهير بابن رجب.
Wal hikam, na'am. Na'am.
A cikin wannan littafi hadisi na 28 shine mai hadisul Irbad.
Na'am. Na'am. Wancan hadisi da ya gabata kenan.
E, shi wannan hadisi dai da muka karanto, hadisul Irbad,
Ah, na'am. Na'am. Na'am.
da yake cewa anil Irbad bin Sariya qala wa'adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ali mau'izatan wajilat minha alqulub. Wannan sharhinsa, bayanin hadisin yake yi.
Na'am.
Tun daga shafi na 120 za mu soma, da yake cewa da annabi ya ce faman ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira,
Ikhtilaf kathira, na'am.
zai ga saɓani ɗayawa. Sai nan ya zo ya ce wa kadhalika fi hadha al hadith amara inda al iftiraq wal ikhtilaf bitamassuk bi sunnati. Yace a cikin wannan hadisi annabi ya yi horo a lokacin da mai aka samu saɓani da baraka, a yi riko da sunnansa wa sunnatil khulafa'ir rashidin min ba'dihi, da sunnan mai khulafa'ir rashidin bayan annabi.
Mutum ya zamto ya yi riƙo da sunna. Sosai. Rashidin.
Sai bayani ya ce fa yashmulu dhalika at-tamassuk bima kana alayhi huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqad wal amal wal aqwal. Yace wannan horon da annabi yayi ya hada me Riko da abin da shi annabi ya kasance yana kai da su khulafa'ur rashidin na daga mai kudiri, aqida da ayyuka da mai zantuttuka, min al-i'tiqadat wal a'mal wal aqwal.
Yayi. Sosai. Kudiri, na'am. Na'am, kamar yadda yake shi ma manzan Allah, ma'ana duk abin da ya faɗa ko ya umarni da shi ko
Ahsan. ko abin da ya kudiri da shi duka mai sunna ne.
Duk sunna Ne.
Su ma haka nan. Sa'an nan ya zo shafi na 121, yake cewa: wa fi amrihi bittiba'i sunnati wa sunnati khulafa'ihi ar-rashidin ba'da amrihi bis-sam'i wa ta'a li ulati al-umuri umuman dalilun ala anna sunnata al-khulafa'i ar-rashidin muttaba'a.
Sosai.
Yace a cikin horon da ma'aiki yayi da bin sunnansa da sunnan khulafa'ir rashidin, bayan yayi horo mai abi ma'abuta mai lamari aulatul umur baki ɗaya, yace wannan dalili ne cewa sunnan khulafa'ur rashidin abin bi ne.
Sallallahu alaihi. Abin bi ne, na'am.
Kattiba'i sunnati, kamar mai bin sunnansa ne, bi khilafi ghairihim min wulatil umur. Sa'an nan muka zo a shafi na 122, yace: wa nassa kathirun min al-a'immati ala anna Umar ibn Abdul Aziz khalifatu rashid aidan.
Shi ma yana cikin.
Yana cikin khulafa'ur rashidin. Yace mafi yawa daga mai a'imma, shagabanni, malumma sun tabbata cewa Umar bin Abdul Aziz yana cikin khulafa'ur rashidin.
Sun tafi akan haka. Shi ma yana
Wannan ina son a kiyaye muna wannan cewa Umar bin Abdul Aziz yana cikin mai khulafa'ur rashidin. A shafi na 123 yake cewa: walau qala بعض الخلفاء الأربعة قولا ولم يخالفه منهم أحد بل خالفه غيره من الصحابة، فهل يقدم قوله على قول غيره؟ شيء فيه قولان أيضا للعلماء. Yake cewa izan sashi a cikin mai khulafa guda huɗu, yaushe suka zama huɗu? Zamanin Ahmad bin Hanbal.
Bin Hanbal, na'am.
Saboda Ibn Umar ya ce zamanin annabi su uku kawai ne.
Su uku Ne.
Wani bai saba ba, yani su duka sun me su huɗu Sun dace kan abu ɗaya, bal waninsu a cikin sahabbai shi ya saba.
Su hudun sun samu ittifaqi.
Masalan Umar ya ce wani abu, sai wani sahabi ya zo mai ba cikin wayannan hudun Khulafa'an ba.
Ba a cikin waɗannan khulafa ɗin ba.
Shin za kaddamar da zancen halifa ne akan zancen wannan sahabi ko me?
Magana Zancen wancan sahabin,
Sai ce nan malumma me sun kashu mai kashi biyu, akwai kauli guda biyu nan. Wal mansusu an Ahmad, abinda yake mai nasi ga Ahmad bin Hanbal, annahu yuqaddam qawluhu ala qawli ghairihi min as-sahaba, yani za a gabatar da mai zancen khalifa akan zancen waninsa a cikin sahabbai.
Ga Ahmad, Sahabbai, na'am.
To, nan ne magana.
Lallai kam.
Ina fatan masu kallon mu su kiyaye muna wannan silsilan.
Lallai. Ya zamto an yi tarkizi sosai.
An yi Ahsan. Nan Ibn Rajab ya zo a shafi 125, ya kawo lamurra da yawa da Umar bin Khattab mai ya sannanta saboda mai kanancin lokaci. Cikin abin da mai Umar ya kirkiro ba shi zamanin annabi, wa mithlu ma jama'a alaihi nasa fi talaq thalath, yani abin da Umar mai ya hada mutane akai aka mai saki uku.
Ya kawo sunnansa, Mutum zai iya yin saki.
Yani a zamanin annabi idan mutum ya ce ma matansa ya sake ta saki uku, a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne.
Saki uku.
Shi zamaninsa ne, me yasa in ka ce na sake ki saki uku, to shi kenan uku kenan, hatta tankiha zawjan ghaira.
Ghaira, na'am.
Sa'an nan me yayi? Wa fi tahrimi muta'atin nisa.
Subhanallah.
Yani Umar me shi ya hana hauren mai muta'a.
Baya ga zamanin manzon Allah.
Gashi ya sara, shi ya haramta, bai ce manzon Allah ba. Ibn Rajab gashi wannan bugun abin nan littafin wannan Saudiya aka buga wannan littafin.
Kawai wani ya ce an kara ne.
Kamar yadda dama ai akwai hadisin shahararre da yake cewa mutu'o'i guda biyu.
Za mu zo kai za mu zo kai.
Eh, na'am. Na'am.
Yake cewa sabaqa tabu ala nafqati sahibul jalala الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل آل سعود بمناسبة الاحتفال بمرور 100 عام على تأسيس المملكة على نفقة خادم الحرمين الشريفين الملك بن فهد بن عبد العزيز.
Lallai kam.
Yace abin da Umar ya haramta na biyu wani cikin zancenmu da muke yi shine me?
Na'am.
Wa tahrim muta'atin nisa.
Mutu'a. Na'am.
Idan wannan abin da me Umar ya sunnansa kenan, saboda zamanin Annabi wani abu daban ne.
Sunnansa kenan wannan. Babu. Lallai kam.
Abin tambaya nan, idan sunnan khulafa'ur rashidin sunna ne kamar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, abin tambaya ne, shin sunnan su kamar sunnan ma'aiki ne?
Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Idan sunnan su yayi daidai da sunnan ma'aiki, ko a'a sunnan su sunna ne ko da ya saba ba mai sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Ta zo ta warware. Alaihi wa sallam. Lallai kam.
In ka ce a'a na farkon ne, to wannan amfanin sunnan nasu?
Babu.
Bai da amfani, sunnan Annabi ne.
Lallai kam.
In ka ce na biyun, to inda magana yake kenan.
Sun fi annabin kenan.
Idan suka saba ma Annabi, sai mu bar na Annabi mu bi nasu?
Ya zama lallai kama ba zai iya ba.
Idan ba su saba masa ba, sunnan da yake kai shi su ma suke kai, ba buƙata a ce sai Annabi ya ce alaikum bi sunnati kawai, saboda ba su zo da sabon abu ba.
Ba buƙata a canza ta. Sosai kam.
Idan kuma sun zo da sabon abu, to inna magana yake kenan.
Lallai kam.
To malam, yanzu za mu gani cewa daga sahabban hal musulmai hal wa yau, su wanda suke faɗin wannan hadisi alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, shi da kanshi abin da mai su khulafa'un suka sannanta shi da kansa bai iltizami da shi.
Lallai kam. Lallai. Yake. Bai subhanallah.
Kuma za mu kawo dalilai.
To kaga shi kanshi ya nuna akwai kokwanto a cikin al'amarin kenan.
Akwai kwankwanto cikin wannan hadisin tun daga sahabbai har ila yau muka haza. Akwai sunnan da su wayannan suka sannanta ba mai aiki da shi ciki ko dai cikin musulmai,
Subhanallah.
dukkan mazhaban musulmai.
Kuma kamar yadda ku yi bayani ne ma cewa hatta su sahabban isu isu ma suna samun saɓani.
Su kamar yadda za mu yi zance, su khulafa'un da kansu a sun akwai saɓani da sunnansa.
Su kansu suna samun saɓani. Ya zama wannan da sunnansa, wannan shi ma da sunnansa.
Wanda zai zo ya ce ma wannan, kai abin da kake hanin gafa manzon Allah ya yi, sai ce eh na san ya yi, to me yasa kake hani?
Eh.
Ya za mu yi da wannan irin wayannan zantuttuka?
Gaskiya kam. Lallai kam.
Malam Shafi'u, idan muka zo kan ɗaya da cikin abin da me, saboda shi Ibn Rajab ya ce hadda aqwali zantuttukan ko ba haka ba, yani zantuttukan khulafa'u kaman zantuttukan me ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sosai sosai kam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Misali da za mu kawo da zai za mu duba cewa ababa da yawa da aka nasabta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karya ne, kuma dole ka yi iltizami karya ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Lallai kam.
In ka ce gaskiya ne, to za ka sa wayansu mutane kan me, kan hatari, akan kawurci ma, saboda manzon Allah ya ce wani abu, sun zo suna yin wani abu daban.
Sosai kam. Wani abu daban.
Sauki ne ka ce abin da aka nasabta ma manzon Allah karya ne, ba daidai ba ne kawai.
Ba daidai ba ne kawai. Lallai kam.
Wannan kitab Sharhu Nahjul Balagha, Ibn Abil Hadid,
Hadith kenan. Na'am.
a wannan bugu Darul Kitab Arabi, mujalladi na 8, da ya zo yana sharhin Fadak, abin da ya faru bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yani wannan gona da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba yarsa Saida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Alaihi wa sallam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Bayan ya bar duniya, Abubakar ya ce wa a'a, wannan sadaka ne, ba ta da haƙƙi, hal abin da ya faru ya faru.
Subhanallah. Subhanallah.
To ka ji abin da aka ce sadaka ne, yani su alil bait ba su da haƙƙi.
Ba sa barin gado.
To ka ji Ibn Abul Hadid da zai wannan zance sai ya ce fadakun fi siyar wal akhbar, ya kawo labari kuma ya kawo farkon zancen da zai ce zai ya ce alfasul al-awwal fima warada min al-akhbar wa siyar al-manqula min afwahi ahli al-hadith wa kutubihim la min kutubi shi'a wa rijalihim.
Lallai kam.
Da zai zancen Fadak ya ce fasali na farko abin da ya zo mai cikin labarai da sira, wannan aka naltakalto daga mai bakin mazowa hadisi da littattafansu, ba cikin littafin shi'a ba fa, dukka ba shi cikin littafin shi'a.
Daga littattafai Shi'a ba. Ko ɗaya duk abin da zai kawo ba a cikin littafin Shi'a ba.
Ya kawo Fadak Yanda aka yi rikici ya faru tsakanin khalifa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha, na'am.
Hal ya zo yana gwada mai Fadak, yanda mai lamarin Fadak ya zama. Saboda kanancin lokaci, yake cewa falamma waliya al'amra Muawiya bin Abi Sufyan aqta Marwan bin Hakam thuluthaha. Yace Muawiya lokacin me da ya karɓi abin nan lamari a hannunsa, sai raba Fadak nawa uku, sai ba Marwan bin Hakam ɗayan uku.
Subhanallah. Wilaya. Shi ma.
Al'umma annabi, abin da aka ce mayar annabi ba gadon annabi aka hana ta, ga wansu an zo ana ba su.
Ba gado. Ga wasu.
In ma ka ce Muawiya bai yi aiki da mai hadisin manzon Allah ba.
Lallai kam, in har ya tabbata hadisin haka ne.
Haka ne. Nawa? Ɗayan uku ya ba Marwan bin Hakam. Wa aqta Amr bin Uthman bin Affan thuluthaha. Ɗayan uku kuma ya ba wa Amr bin Uthman. Wa aqta Yazid bin Muawiya thuluthaha.
Ya kakkasa musu kawai.
Yar manzon Allah an hana ta, ya ba Yazid mai ɗayan uku.
Subhanallah. Ɗayan uku.
Ya ce falam ya zalu ya tadawalunaha, yani Banu Umayya ba su gujewa mai wanye ya ba wani, wanye ba wani, hatta khalusat kulluha lil Marwan bin Hakam ayyam khilafati.
Wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan.
Hal Fadak ta zo ta zame
Ta zama tana hannunsa.
a hannun mai Marwan bin Hakam kawai.
Lokacin Usman kenan.
A'a, bayan Usman kenan.
Bayan Usman, na'am.
Fawahabaha li Abdul Aziz ibnihi. Sai Marwan bin Hakam me ya ba mai Abdul Aziz.
Ya ɗauke ta gaba ɗaya.
Abinda aka ce yar manzon Allah ba ta gado, ga sun zo suna raba ma mai dangin su.
Ga su nan ana.
Fawahabaha Abdul Aziz li ibnihi Umar bin Abdul Aziz. Sai mai Abdul Aziz sai ya ba Umar bin Abdul Aziz.
Ya ɗauka ya ba ɗan.
Wannan aka ce muna shine mai khalifa mai khulafa'ur rashidin na biyar, na biyar.
Khalifa, sosai kam. Na biyar.
Yana cikin khulafa'ur rashidin. To kaji shi wannan me yayi. Falamma waliya Umar bin Abdul Aziz al-khilafa kanat awwal zalimatin raddaha da'a Hasan bin Hasan bin Ali bin Abi Talib, wa qila bal da'a Ali bin Husayn faraddaha alayhi.
Allahu akbar. Ya san ba tasa bace.
Yace Umar bin Abdul Aziz farkon abin da aka karɓi kan zalunci, Ibn Abdul Hadid yake faɗa kan zalunci, wato Fadak da aka karɓi na Sayyida Zahra kan zalunci.
Sosai kam.
Yace farkon abin da aka karɓa kan zalunci da Umar bin Abdul Aziz da ya zama khalifa ya maida ta shine mai Fadak.
Na'am, ya maida. Fadak.
Waye ba? Wani kaulin ya ce ya ba Hassan al-Musanna, Hassan bin Hassan bin Ali bin Abi Talib.
‘Ya'yan Fatima.
Wani kaulin ya ce a'a, ya maida Fadak zuwa ga mai Imam Ali Zainul Abidin.
Zainul Abidin.
Ya ce faraddaha alai wa kanat biyadi auladi Fatima ruhi laha alfida wa salamullahi alaiha muddata wilayati Umar bin Abdul Aziz.
Salamullahi.
Ya ce Fadak a hannun me ‘ya'yan Fatima lokacin me wilayan da khalifancin Umar bin Abdul Aziz.
Ta kasance a hannunsu. ‘Ya'yan Fatima. Lokacin wilayansa Umar bin Abdulaziz.
Bayansa kuma sai aka karɓa.
Subhanallah. An koma gidan jiya.
Nan tambaya, in alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Ibn Rajab ka ce Umar bin Abdul Aziz yana cikin khulafa'ir rashidin.
Yana ciki. Lallai kam.
Shi khalifa na farko, khalifar rashid na farko, ga abin da ya ce cewa wannan kayan sadaka ne ga musulmai baki ɗaya.
Ga wannan abin nan. Ba a gada. Subhanallah.
Shega na biyar ya zo ya saba masa, saboda shi na farko ya ce da Fatima ba zai ba ta Fadak ba saboda mai gado ne, mai abin nan sadaka ne ga musulmai baki ɗaya.
Sosai kam. Eh, sadaka ne ba a, na'am.
Ga na biyar ya zo ya mai da mai zuwa ga mai Ahlul Bait salawatullah salam.
Ya maida ma.
Yanzu sunnan wa za mu bi?
Lallai an samu tanakudi a cikin al'amarin sunnan khalifan kenan.
Masala a nan kake fahimtar cewa mai wannan ruwaya an kaga wannan ruwaya ne kan mai zance na siyasa.
Akwai matsala sosai. Sosai kam, sosai. Sosai kam.
Wannan taƙaice abin da mai Umar bin Abdulaziz ya yi kenan akan mai kaulin da mai khalifa na farko ya fada.
Maidawa da. Na'am.
Muka zo kan khalifa na biyu, Umar bin Khattab,
Na'am.
za mu ga ya sannanta wani sunna, amma sahabbai mai da yawan sahabbai mai ba su sam ba su yadda da wannan abin ba.
Ba su yi iltizami da abin.
Wannan ya za mu yi da shi?
Lallai kam.
Me za ka ce ma wannan sahabban?
Baya ga hadisin kuma suna cewa
Ga abin da su ba su sani ba. Kuma thaniyan, lokacin da mai khalifa zai wani zance, sai wani ya zo ya ce a'a, me yasa su khalifofin gaba su ce ba ku ji manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin ba?
Ya yi magana akan a yi riko da su ba.
Me yasa kuke kin abin da muke fada, kuke jayayya da mu?
Kuke jayayya da su ma har ba kwa.
Cikin su ba wanne ya ce ba ku ji annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin ba?
Lallai wannan ma babban dalili ne da zai sa mu fahimci cewa lallai hadisin.
Wannan hadisi ka zama Malam Shafi'u, idan muka koma cikin Qur'ani za mu samu ko cikin addini, idan muka zo cikin aikin haji, aikin haji mai ya kashi mai zuwa gida uku.
Na'am. Na'am.
Muna da hajjil ifrad wal qiran wa hajjil tamattu.
Na'am. Tamattu. Na'am.
Khalifa na biyu ya haramta mai hajji tamattu'i, amma yau a ban kasa
Ana
kuma ya fada ba so ɗaya ba, ya ce na haramta shi, kuma yana zamanin ma'aiki. Ba musulmin da ke iltizami da wannan.
Sosai kam.
Masu cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin, ku fito ku ce ma mutane
Kar a yi.
hajji tamattu'i haramun ne saboda me? Khalifa na ya haramta, ya haramta.
Saboda khalifa ya haramta.
In ka ce a'a, tunda dai manzon Allah ya halatta, ba ruwanmu da abin da khalifa ya fada, shi dai ku zidda wannan hadisi.
Yawo. Sosai.
Bai da ma'ana.
Ko in ya tabbata haka ma, to abubuwa da dama ma zai zama dole a zubar da su.
Dole a zidda su.
Sosai kam.
A taƙaice, in muka koma cikin tafsir al-Qurtubi,
Na'am.
aljami li ahkam al-Qur'an na Qurtubi,
Ahkamul Qur'an. Na'am.
تحقيق دكتور عبد الحميد هنداوي، مكتبة العصرية. A juz'i na farko da ya zo kan wannan aya cikin suratul Baqara, aya na 196,
Na'am. Na'am.
da yake fassara wannan aya, ya zo kan wannan yanki ya ce fa'iza amintum famattamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi.
Ila alhajji famastaysara.
Ya ce fihi 13 mas'ala أو 13 mas'ala.
Na'am.
Na farko, mas'ala ta uku da ya kawo
A cikin waɗannan matsaloli sha uku.
Ya ce la khilafa bainal ulama'i fi anna tamattu'a ja'izun. Ba su bani mai a tsakanin malumma cewa hajjin tamattu'i shin
Tsakanin maluma. Lallai kam.
ya halasta, ja'izi ne. Ya Qurtubi, halifa na biyu ke cewa me?
Ya ce shi ya haramta.
Na haramta.
Sosai.
Ya za ka zo ka ce muna me ya halasta? Hal ya zo wannan a shafi, afwan, 596 kenan. A shafi 597
Na'am.
ya kawo ruwayan Tirmizi kamar yadda za mu zo mu rawaito a cikin Tirmizi.
Na'am.
Yake cewa wal mashhuru, abin da yake mai
Ingantacce mana ya Mashhuri a tsakanin.
mashhuri. An Umar wa Uthman annahuma kana yanhaniyan an tamattu'i. Abin da yake mashhuri, Umar da Uthman su suka kasance mai suna hani gabarin hajjin tamattu'i su bin nan.
Na'am. Suna hani. Suna hani ga
Wa in kana jama'atun min ahli al-ilm qad za'amu anna al-mut'ata allati naha anha Umar wa daraba alaiha, bulala yake yi.
Har bulala yana yi.
Hal bulala.
Subhanallah.
Wanda zai hajjin tamattu'i bulala zai sha.
Hukuncinsa kenan.
Wa daraba alaiha, me suka fasarta shi? Za'amu fasakh al-hajj fil umra. Su sun fassara me cewa me wayansu abinda suke suna zuwa me su yi niyya su hada haji da umra.
Bayan sun hada haji da umra, sai su walwale hajin, su kwance hajin, sai me? Sai su ci gaba da umra. Sai sanan ya ce qad za'amu, sun riya, ba gaskiya suke fada ba.
Lallai riyawa gaskiya ba gaskiya ba ne su.
Ya ce wa za'ama man sahaha nahyi Umar an tamattu, wasu suka zo suna ta'wili. Hakikatan wannan zancen da ya yi, akwai wanda suka yi wannan.
Na'am.
Shine mai Fakhr Razi.
To domin su barantar da shi khalifa kenan.
Eh, saboda sun ga ya tabbata a zamanin annabi.
Lallai kam ba wani.
Annabi mai hajjin tamattu shine mutum idan ka zo maka, ka zo lokacin haji, kamar yanzu hanna lokacin haji ne ayya Shawwal.
Na'am. Sosai. Na'am.
In ka kai yanzu aka sai kai mai umuranka.
Na'am.
Idan kai umra sai ka fidda ihraminka, ka ta shakatawanka har mai rana na tara, abin nan ran hawan Arfa, sai ka sa ihraminka ka je ka hau Arfa, ka fara aikin hajinka.
Ka fidda ihrami. Sosai kam. Har lokacin ne, na'am. Na'am. Ka yayi. Shikenan.
Shikenan. Wannan aka Umar ya haramta. Amma sai su suka ce me? A'a, wannan ya haramta shine ka yi niyya ka hada haji da umra, bayan ka sai ka warware haji.
Da umra, ka warware haji.
A ya ce za a musun riya.
Lallai riyawa.
Mu zo a Fakhrin Razi, wannan tafsir al-kabir lil Imam Fakhr Razi, bugun Daru Ihya Turath al-Arabi, Beirut, juzi'i na biyu, a shafi 308, da shi ma zo kan wannan aya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya ce wa hahuna nau'un akhar min at-tamattu'i makruhun. Ce nan ga wani tamattu'i da yake makruhi, wa huwa alladhi hadhara anhu Umar. Wannan tamattu'i da yake makruhi, ba wancan ba, shine me Umar ya sawata.
Na'am. Na'am. Ya na'am.
Wa qala, ya ce muta'atani, jin daɗi biyu, kanata ala ahdi rasulillah, sun kasance me?
Na'am. A lokacin manzon Allah.
A zamanin manzon Allah. Wa inni anha anhuma wa uaqibu alaihima.
Insha Allah.
Ina hani gabar wannan ji daɗi guda biyu, kuma zan yi me?
Kuma zai hukuba. Hukuba.
Hukuba a kansu. Duk wanda yayi zan masa hukuba.
Subhanallah. To insha Allah malam, muna godiya sosai, kuma masu kallo da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma, sannan kuma a cikin wannan hadisi da muke tattaunawa da malam, ma'ana hadisin da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Da fatan ana tare da mu kuma ana karuwa da wannan shiri da muke kawo muku daga gidan wannan TV na Alwilaya. A wannan lokaci ne kuma muka zo ma'ana lokacin da za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za a kasance a tare da mu.